Yiwuwar ba da naira biliyan 702 a matsayin alawus ga ma'aikatan ƙasar nan saboda cire tallafin mai. Hukumar EFCC ta gayyaci tsohon ministan sufurin jiragen sama, Sanata Hadi Sirika. Da ƙetare, mutanen da suka tsallake rijiya da baya a haɗarin jirgin ruwa na masu kamun kifi a Girka sun ce jirgin ya nutse da ƙananan yara kimanin 100. Misaro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gari ya waye, yau take Juma'a, haji babban rana. 27 ga watan Zulƙida 1444 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 16 kenan ga watan Yunin 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Majalisar Bunƙasa Tattalin Arzikin Ƙasa tana yin duba kan shawarwarin da hukumar tsarawa da kuma daidaita albashi ta ƙasa ta bayar na biyan naira biliyan 702 a matsayin kuɗaɗen alawus ga ma'aikatan ƙasar nan, biyo bayan janye tallafin mai da gwamnati ta yi. Gwamnan Bauchi Bala Muhammad shine ya bayyana hakan ga manema labarai na fadar shugaban ƙasa jim kaɗan bayan ƙaddamar da majalisar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da aka yi a ranar Alhamis a birnin tarayya Abuja. Ya ce tallafin kuɗin da aka shawarci gwamnatin tarayya ta bayar zai ƙunshi naira biliyan 23 da miliyan 500 zuwa naira biliyan 45 da za a riƙa badawa a kowane wata a matsayin alawus ga ma'aikatan gwamnati saboda janye tallafin man fetur da aka yi. Gwamnan na Bauchi ya ƙara da cewar gwamnatin tarayya na yin nazari kan batutuwa da kuma kalubalen da suka kunno kai saboda cire tallafin man, sannan kuma an kafa wani ƙaramin kwamiti da zai duba kan abubuwan da aka tattauna, sannan kuma daga ƙarshe zai ba da shawarar matakin da ya kamata a ɗauka.
To ita kuwa hukumar EFCC ta gayyaci tsohon ministan sufurin jiragen sama na ƙasa, Sanata Hadi Sirika, domin jin ta bakinsa kan yadda a ƙaddamar da kamfanin jiragen sama na ƙasa mai cike da sarƙaƙƙiya. Kazalika rahotanni sun bayyana cewar tsohon hukumar ko kuma hukumar kenan ta tuhumi wasu jami'an kamfanin jirgin wanda ƙaddamar da shi ke ci gaba da tada ƙura a Najeriya. Mai magana da yan hukumar EFCC Wilson Uwujaren ya tabbatar da gayyatar da suka wa tsohon ministan, duk da cewar bai bayyana ko Hadi Sirikan ya amshi gayyatar tasu ba. Ana ci gaba da cece kuce kan batun kaddamar da kamfanin jiragen sama na ƙasa tun bayan da wasu rahotanni suka bankaɗo cewar jirgin da aka yi amfani da shi kaddamar da kamfanin jirgin wani jirgi ne na ƙasar Habasha da aka yi wa fenti da sunan Nigeria Air.
A wani ɓangaren kuma, hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta ƙasa ICPC ta gurfanar da tsohon magatakardan hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu da ƙasa JAMB, Farfesa Dibu Ojerinde, da 'ya'yansa maza uku da kuma wata jikarsa a gaban kotu. An gurfanar da su ne akan tuhume-tuhume 17 da suka haɗa da cin hanci da rashawa da kuma yin almubazzaranci a gaban mai shari'a in yanke wani babbar kotun tarayya da ke Abuja. An zargi Ojerinde da 'ya'yansa da sayar da kadarorin gwamnatin tarayya da kuma wani gida da ke Accra na ƙasar Ghana bayan da aka mallaka wa gwamnatin tarayya shi. Kazalika tuhume-tuhumen sun nuna cewar wasu daga cikin 'ya'yansa sun yi aiki a matsayin wakilai domin sauƙaƙa sayar da gidan cikin gaggawa a ƙasar Ghana. To sai dai kuma sun ki amsa laifinsu. Daga nan ne alƙalin kotun ya sanya ranar 13 ga watan Nuwamban bana domin fara zaman shari'ar.
To a wani labarin kuma, shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, Farfesa Mahmud Yakubu, ya gabatar da kundin bayanai a gaban kotun sauran ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa a wani ɓangare na ƙarar da Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya shigar gaban kotu, inda yake ƙalubalantar zaɓen da aka yi. Mataimakiyar darakta a hukumar, uwar gida Morenikeji Tairu, ita ce ta gabatar da kundin bayanan wanda ya hada da fom ɗin takarar Bola Tinubu da sauran wasu bayanai a madadin shugaban hukumar zaɓen. Idan ba a manta ba, kotun ta yi sammacin shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa zuwa gabanta domin ya gabatar da wasu bayanai da ke da alaƙa da yadda aka yi zaɓen shugaban ƙasa a ranar 25 ga watan Fabrairun bana kamar yadda Atikun ya buƙata.
A yau ne kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Kano za ta yanke hukunci kan buƙatar da jam'iyyar APC ta shigar gabanta, inda take neman a bata damar duba na'urar tantance masu zaɓe ta BVAS da aka yi amfani da su a lokacin zaɓen gwamnan jihar Kano. A yayin zaman kotun na jiya, lauyan jam'iyyar APC Nuraini Jimo San ya buƙaci kotun ta baiwa waɗanda yake karewa damar duba na'urorin tantance masu zaɓe da hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi amfani da su a lokacin zaɓen. To sai dai lauyan waɗanda ake ƙara, Barista E Osoyomi, ya nemi kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan Kano da ta yi wacakali da buƙatar da jam'iyyar ta APC ta shigar gabanta, inda ya ce lauyan bashi da hurumin shigar da buƙatar a cikin ƙasa da kwanaki 10 da rufe karɓar bayanan ƙara. Mai shari'a Olu Akintan ya saka yau Juma'a domin yanke hukunci akan buƙatar. Kazalika ya saka ranar Litinin mai zuwa a matsayin rana ta ƙarshe da za a kammala zaman shari'a fage na shari'a domin fara zaman ƙarar gadan-gadan.
To har yanzu dai muna a Kanon Dabo, inda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince naɗa wasu mutane 14 a matsayin manyan masu taimaka masa da kuma masu ba shawara ta musamman a ɓangare daban-daban. Sanarwar da kakakin gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya aika wa Arewa Rediyo da asubahin yau ta bayyana cewa waɗanda aka naɗa kan mukaman sun haɗa da Dr. Sani Danjuma a matsayin babban mai baiwa gwamna shawara kan harkokin mulki na ɗaya, sai kuma Bello Nuhu Bello a matsayin babban mai bawa gwamna shawara kan harkokin mulki na biyu. Sauran su ne Najib Bashir na Sidi a matsayin babban mashawarci ga gwamna kenan kan harkokin cikin gida na ɗaya, sai ko Dr. Abdurrahman A. Kirari a matsayin babban mai bawa gwamna shawara kan harkokin cikin gida na biyu. Ragowar su ne Safwan Garba a matsayin babban mai bawa gwamna shawara kan harkokin ayyuka na musamman, sai Abdulkadir Bararabe kan Karofi a matsayin babban mashawarcin gwamnan Kano kan harkokin tsare-tsare, da kuma Salisu Yahaya Hotoro a matsayin babban mashawarcin gwamnan Kano ta fuskar kafafen sada zumunta. Kazalika gwamna Abba Kabir Yusuf ya amince naɗa Salisu Muhammad Kosawa a matsayin mai bai shawara kan harkokin kafafen sada zumunta, sai Zulaihat Yusuf Aji a matsayin mai bai shawara kan harkokin kafafen yada labarai, sai Rashidat Usman da Ahmad Aminu Yusuf a matsayin babban mataimakin gwamna ta ɓangaren harkokin cikin gida, da Hassan Kabir a matsayin babban mataimakin gwamna ta ɓangaren kafafen sada zumunta da sauran wasu naɗe-naɗe.
A wani ɓangaren kuma, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da naɗa Alhaji Sani Abdulkadir Dambo a matsayin shugaban hukumar haraji ta jihar Kano. Abdulkadir, wanda ya kasance tsohon shugaban hukumar, a yanzu haka ya kasance babban mai ƙididdiga kan tattara haraji a hukumar tara kuɗaɗen shiga ta ƙasa da ke Abuja. Ya yi digirinsa na farko a ɓangaren akantanci a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, sannan kuma yana da digiri na biyu a ɓangarorin tafiyar da harkokin kuɗi da kuma akantanci, sannan kuma da ɓangaren gudanar da harkokin kasuwanci. Sanarwar ta bayyana cewar Abdulkadir yana cikin mambobi cibiyar tattara haraji ta ƙasa, sannan kuma yana da gogewa ta tsawon shekara 20.
To a jiya ne sarkin Kano Murabus Muhammadu Sanusi na biyu ya kai wa shugaba Bola Tinubu ziyara a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock da ke Bela, Abuja. Sarki Sanusi ya isa Bela ne sa'o'i kaɗan bayan da shugaban ƙasar ya ƙaddamar da majalisar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya kasance masanin tattalin arziki, ya ɗauki tsawon lokaci yana fafutukar ganin an cire tallafin mai a Najeriya. Wannan ita ce gana wasu ta farko a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock. Idan ba a manta ba, mutanen biyu sun yi ganawa a Faransa makonnin da suka gabata.
A wani labarin kuwa, rundunar sojin sama ta ƙasa ta sake musanta zargin cewa harin da aka kai ranar 24 ga watan Janairu a yankin Kwatari da ke jihar Nasarawa ya shafi fararen hula, inda aka halaka mutane 27. Ƙungiyar Miyetti Allah ta ce harin ta sama ya faru ne bayan da makiyaya suka je wajen domin tafiya da shanunsu guda 1250 a wajen. Kusan watanni 6 da faruwar al'amarin, rahoton ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ya zargi rundunar sojin sama da afkawa farar hula. To sai dai mai magana da yawon rundunar Ayodele Famuyiwa ya kalubalanci duk waɗanda suke da wata hujja da za ta nuna cewar waɗanda aka halaka a harin ba 'yan ta'adda ba ne, ya fito fili ya yi bayani.
Da ƙetare kuwa, mutanen da suka tsallake rijiya da baya a haɗarin wani jirgin ruwa na kamun kifi da aka yi a kudancin ƙasar Girka sun ce akwai ƙananan yara kimanin 100 da ke cikin jirgin da ya nutse. Mutane 78 ne aka tabbatar da mutuwar su kawo yanzu. Sai dai har yanzu ba a kai ga gano wasu da suka ɓace a cikin tekun ba, inda rahotanni ke nuna da cewa mutane kusan 750 ne ke cikin jirgin. An kawo mutane tara da suka hada da 'yan ƙasar Masar bisa zargin su da aikata laifin safarar mutane.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Rahotanni na bayyana cewa a jiya Alhamis takardar naira ta yi rashin armashi a kasuwar hada-hadar canjin kuɗaɗe, inda aka bayyana cewa an samu rashin armashi da kaso 5.75 cikin 100 idan aka kwatanta da yadda aka cefanar da naira da kuma canza da naira akan dala a ranar Laraba akan naira 664 da kwabo 04. Rahotanni sun bayyana cewa a jiya Alhamis an canjar da dala akan naira 791 da farko, inda daga bisani ya karkare akan naira 702.19, inda aka bayyana cewa mafi kankanta yadda aka siyar da naira a jiya, yadda aka siyar da dala ya tashi akan naira 461, amma daga bisani ya tsaya a naira 702 da kwabo 19.
Za ku saurari labarin wasanni.
To.
Hukumar shirya gasar ajin ƙwararru ta ƙasa ta bayyana sunayen ƙungiyoyin da za su gudanar da wani wasa na kwante kenan da aka a shekara 2023. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da za su buga wasan na kwante sun haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, sai EFCC FC da kuma DMD Ƙwaya, sai FC Ona Rocket da Abeokuta Stormers, sai kuma Heartland FC da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lagos. Ƙungiyoyin guda takwas za su kara tsakaninsu domin fitar da waɗanda za su ci gaba da buga wasa a kaka mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Heartland FC ce ta bayyana wannan saƙo ta cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Twitter.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Ungogo da ke jihar Kano da Zariyan jihar Kaduna za su kasance cike ne hasken rana akan ma'aunin Celsius 35, yayin da Damaturu da ke jihar Yobe da Gusau da ke jihar Zamfara za su kasance cikin sanyi akan ma'aunin Celsius 34. Idan muka leƙa yankin kudu, Umuahia da ke jihar Abia da Abakaliki da ke jihar Ebonyi za su kasance cikin cida akan ma'aunin Celsius 30, yayin da Akure da ke jihar Ondo da Ogbomoso da ke jihar Osun za su kasance cikin yanayin yayyafi akan ma'aunin Celsius 30. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Yawunde da ke ƙasar Kamaru zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 29, yayin da Soweto da ke ƙasar Afirka ta Kudu zai kasance cikin yanayin sanyi akan ma'aunin Celsius 19.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A ranar 16 ga watan Yunin 2013, tsohuwar shugabar ƙungiyar 'yan kasuwa mata da maza ta ƙasa kuma mahaifiyar tsohon gwamnan jihar Lagos sannan shugaban ƙasa a halin yanzu, Alhaji Abibatu Mogaji, ta rasu. Ta rasu ne a gidanta da ke Kejan birnin Iko, tana da shekara 96 a duniya. A rana mai kamar ta yau, 16 ga watan Yunin 2012, Majalisar Wakilai ta tsige shugaban kwamitin wucin gadi kan tallafin man fetur na ƙasa, Honorable Faruk Lawan, daga nan Kano da maye gurbinsa da ɗan majalisa John Eno. Daga ƙarshe, a irin wannan rana ta 16 ga watan Yunin 2016 kenan aka kama ɗan sarkin Italiya na ƙarshe, Rima Victor Emmanuel, bisa zargin cin hanci da karɓar rashawa da kuma ɗaukar masu yawon tazubar a matsayin ma'aikatan wani wurin da ake yin caca. Komawa da Rima Victor Emmanuel ƙasar Italiya shekara 2003 ya kawo ƙarshen gudun hijira na shekara 56 da iyalan tsohon gidan sarautar Italiya suka fuskanta, sai dai Yariman ya musanta laifukan da ake tuhumarsa da aikatawa. Mai sauraro, ranka ta kaf labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da tashin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar a yau ne kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kano za ta yanke hukunci kan buƙatar da jam'iyyar APC ta shigar gabanta, inda take neman a bata damar duba na'urorin tantance masu zaɓe da aka yi amfani da su. Majalisar Bunƙasa Tattalin Arzikin Ƙasa na duba yiwuwar ba da naira biliyan 702 a matsayin alawus ga ma'aikatan ƙasar nan saboda cire tallafin mai. Hukumar EFCC ta gayyaci tsohon ministan sufurin jiragen sama, Sanata Hadi Sirika. Daga ƙetare kuwa, mutanen da suka tsallake rijiya da baya a haɗarin jirgin ruwa na masu kamun kifi a Girka sun ce jirgin ya nutse da ƙananan yara kimanin 100.
Da mai garin gobe gara mai unguwar yanzu. Da mai garin gobe gara mai unguwar yanzu, karin maganar kenan a yau Juma'a. Ko Lawale Omoni ne tsara labaran nan tsatsau kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.